Ubangiji subhanahu wata'ala zai umarci wata ƙwayar halitta da take wata cibiya ta jikin ɗan adam. A cikin ƙwaƙwalwarsa akwai wata cibiya wata ita ce take sarrafa kowace irin halitta a jikin mutum. To ita wannan cibiya ana ce da ita tahatal mihad. To ita wannan tahatal mihad ɗin ita ce da alhakin sarrafa kowane irin abu. To idan lokacin yayi, ita wannan tahatal mihad ɗin takan riƙe komai, tana barin sa yi aiki a jikin ɗan adam, kowace ƙwaya, amma banda ta balaga, ko ta mace ko ta namiji. Su wannan an sa musu sasari, an tsaure su, ba za su yi motsi ba. Lokacin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake son namiji balaga ko ya mace, to zai sanar da wannan gurin cewa kwance wannan ƙwayar halittar, lokacin aikin ta yayi, sai ta ƙyale ta, shikenan sai ta fita. Ana zaga jiki, shikenan balaga ta tabbata ga ɗa namiji. In mace ce, balaga ta tabbata gare ta. Daga wannan lokacin mala'ika kuma zai ɗora alƙalami akan mutum, komai za a yi sai an hukunta shi. Ran nan da shi da mahaifinsa da kakansa matsayinsu ɗaya, rannan da ita da mahaifiyarta da kakarta matsayinsu ɗaya. Duk abin da mutum ya sai an yi hisabi a kansa. Don haka ne a mutane na farko idan an ce mutum ya balaga, to sai an zaunar da shi. Za ku ga kissar Luqman al-Hakim wanda Qur'ani ibara a cikin suratul Luqman. Lokacin da ya kai wannan lokacin sai ya zaunar da shi, yake cewa da shi la tushrik billah, dan ya tabbatar da aqidarsa, kar kai da ka hada bautar Allah da wani abu. Sai ce masa inna shirka la zulmun azim, shirka zalunci ne babba, babu wani zaluncin da ya wuce shirka, ka hada Allah da ke mashi kishiya. To sannan sai kuma ya ɗora shi ya ce aqimis salata, ka tsai da sallah. Ya ce masa kuma kai umarni da kyakkyawan aiki, kai hani ga miyagun ayyuka. Sannan wasbir alama asabaka, kuma kai haƙuri akan abin da zai same ka akan wannan. Kai ana so kai imani, idan ka yi imani ya tabbata, to kuma sai kai aiki da shi da gabanka, a gabanka duk su zama sun aikata aiki. Sannan kuma kai kiran mutane zuwa wannan abin da kai imani da wannan kyakkyawan aikin da kake yi da kuma kaucewa miyagun ayyuka, to kuma sai ka sa mutane su ma sun yi. Sannan sai wasu bir alama a sabaka, sai kai haƙuri akan abin da zai same ka, abin da zai biyo bayan wannan, dan ba za ka ji daɗi ba, martani za a mayar maka. Kowa yana da son zuciya da burin da ya saka a gabansa, wannan abin da za ka yi masa magana zai hana shi cin burinsa. Saboda haka za a sa kafar wando ɗaya da kai, za a shiga rigima da kai, ya ce to kai haƙuri akan abin da ya same ka. Saboda haka wanda dai ya balaga, wajibi ne a tabbatar da ingancin ƙudurinsa, sannan wajibi ne a tabbatar da tsari na ibada ya tabbata a gurinsa, wajibi ne a tabbatar masa da duk ran da ibalaga, daga ran nan umarni da kyakkyawan aiki da hani ga miyagun ayyuka ya zama wajibi a kansa. Daga ran nan ne ya wajaba a kansa, ba zai ƙara ɗaukan doka a hannunsa ba, ba zai yi ramuwa akan wani abu da aka yi masa ba, dole sai dai ya ɗauka ya kai wa hukuma, ita ce za ta bi kadi ta tabbatar da abin kuma ta yanke hukunci a kansa. To a lokacin ake zaunar da mutum a gaya masa, in mahaifi ne gaya masa, yau ni da kai mun zama ɗaya, yau kai da mahaifina ma kun zama ɗaya, duk abin da kai Ubangiji sai ya hukunci a kansa. Mala'iku yau da motsin da kai ko me kai na magana sai sun rubuta, aikinka sai sun rubuta, nagari ko mugu ba wanda zai boya, an so mu rikodin a kanka kenan har zuwa ran da zaka mutu. So da daga yau sai yau sai ka ɗauki mataki, sai ka zama mutum na gaske, sai ka aiki na gari, sai ka kauce miyagun ayyuka, sai ka iya bakinka, sai ka iya gabanka, saboda kowannensu za a yi maka hisabi a kansa. To haka ake wa ɗa namiji, haka ake wa ƴa mace. Lokacin da mutum ya balaga, sannan masa muhimmancin wannan balagar. Amma a wannan tsarin ƙasa tamu ba a fiye damuwa da irin wannan ba. Da wanda ya balaga ko sai a bashi sakaka, bai san me ba, bai san menene a kansa, bai san nauyin komai ba, sai je ta harbatinsa shikenan. Sai in yi muwafaka, tafiya ta tafiya, Allah sai ya tsaware, bai mutu yana kan wannan ganiyar ba, sai gane da abin da ya baya kuma kuskure ne. To iyaye ne ya kamata da auliya umur su dinga kulawa da ɗa lokacin da ya kai matsayin balagan nan. Fa awwalu ma yajibu alaihi, farkon abin da yake wajaba a kansa in ya kai wannan lokaci ya balaga, an yanzu rafi itiqadihi, Sai ya duba zuwa aƙidarsa, wato ƙudiri. Ita abin da yasa ake kiranta aƙida, ma'anar aƙida shine ƙudiri. Ƙudirin nan shine kamar ka samu sarƙa ta rikici yadda ba za ka iya kwance ta ba, to wannan shi ake kira aƙida. Idan sarƙa ta ƙudire, ta hargitse, ta sarƙe, ta rikice, ko kai waye shi dai ka kura ka bata a haka, ko da ta ka ciran nan in ma wani amfani ba za ta sake yi ba, in dai ba warware ta ba, to shi dai ta zama ta da amfani. To so ake kowa abin da ya kudire a tsakaninsa da Allah ya zama irin haka. Kowaye ya zo da iya zancensa, da iya maganarsa, da bayanansa, da hujjojinsa, da dalilansa, sai dai ya yi ya baka taman, ba zai raba ka da Allah ba, ko kankane ba zai jefa ka cikin rauni ba. To wannan shi ake kira aqida. Ta shiga zuciya ta sarƙe yadda ba za ta kwanci ba. Bari ba mu misali irin yadda ake so mu yi fiye da haka ga Allah. A yanzu dukkaninmu nan, in dai ba wanda bai riga ya hankali ba, kuma in ba wanda yake cikin jahilci bai san me ake kira rayuwa ba, duk wanda ka ce masa idan rashin lafiya ta same shi hajjaran majara, yana jin rashin lafiya sosai, magani yake so a masa, sai ka zo ka ce kana da wani bayani da za ka masa da dalilai da za ka kafa masa na hujja cewa ba likita ne i dace ije i gani ba, lauya ya kamata i gani i masa magani, babu yadda za a yi yadda. To wannan ita ke kira aƙida. Duk bayanan duniya, za ka cika duniyan nan da bayani, ka yi littattafai su zama cikin duniyan nan su zama mudu, ka juye ka gaya wa mutum ba shi lafiya je gurin lauya ya bar likita, ba wanda zai yadda. Haka kuma wanda shari'a ta kama ya tabbatar alƙalin nan baya ragayya ba kuma ya saurara, yanzu nan ya kai mutum gidan yari, aka ce shari'a ta kai gabansa, sai ka ce masa to wanda ya cancanta ka ɗauka ya je gaban alƙalin ne kare ka, je ka ɗau likita, ba zai taɓa yadda ba. To wannan shi ake kira aƙida. Kai wa Allah imanin da duk bayanin da ɗan adam zai a duniya ya raunana ka dangane da Allah ba zai yiwu ba. To amma ina tabbatar mana yanzu ba mu da wannan imanin da muka yi wa likita cewa idan matsala ta same mu ta rashin lafiya likita ne maganinta, to ba mu wa Allah wannan imanin ba. Kuma in na rantse ba zan kafara ba. Dan nan yanzu duk mutumin da aka tsorata shi akan 'ya'ya dan ba shi da kuɗi a ce zai shiga wahala, zai yadda. Ba zai gane Ubangiji ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, wanda da ya dogara da Allah to Allah ya ishe shi, duk abin da yake so zai masa. To ba mai kallon wannan. An sauka daga fitira ta mutuntaka, an sauka daga fitira ta mutuntaka, domin duk ɗan adam yana neman abin da ya fi komai, kuma kullum so ka ci gaba, kullum adam baya sanye baya. Da yasa Ubangiji subhanahu wa ta'ala Qur'ani sai ce alaysa Allahu bikafin abdahu, shin Allah bai isa bawansa ba ne ishe shi riga da wando? Istifhami ne inkari, ana mukhadaba ne ta ɗabi'atul insan, ɗabi'ar ɗan adam ake wa tambaya cewa yanzu Allah bai ishe ka ba? Idan kana da ɗanka, ɗanka gaba ɗaya a duniya baya kallon kowa sai kai, ya san za ka yi masa riga, za ka yi masa wando, za ka sai masa alawa, za ka sai masa duk abin da kake so yake so. Shi yasa ma kai watakila ko takalmi in baka da shi sai ce ka sai masa jirgin sama, dan shi kawai kai ga sani, kuma da gaske yake. To ya yadda kai masa komai, to amma kuma kai ka ɗauka Allah ba zai iya maka komai ba. Shi yasa Allah yake tambayar mu, shin bai ishe mu komai ba ne? Duk wanda ka kama ba Allah ba koma baya kai, ka sauka daga manufarka ta mutum da yake son ci gaba. To yau duniyar mu da haka take, kowa ya rabu da Allah subhanahu wataala, mun kama wani abu daban shi muke bi, shi ko Allah babu abin da yake gagararsa, babu abin da yafi ƙarfin sa. To wannan shi ake so mutum ya fara yi dangane da ƙudiri, ya zama tsakaninsa da Allah ƙudirin nan ya tabbata, tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama akwai haka, ba shi da shakka, ba shi da tantama akan abin da Annabi alaihi salatu wasallam ya zo da shi. Naka sahabbai ridwanullahi alaihim suke cewa idan da wuta za ta fito a fili shiganta ƙarara wutar jahannama, shiga aljannar firdausi da sauran aljannatai ƙarara, imaninsu ba zai ƙaru Fiye da yadda suka yarda da shi daga bakin Annabi alaihi salamu ba. To haka ake so mutum ya yarda. Idan Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗi magana, suka je suka ga wani abu saɓanin ta, sai su ce abinda idan mu yake gani yake afkuwa a ƙasa shine ƙarya, wacce magana mun yadda ita ce gaskiya, ba mu yadda da abin da muke gani a zahiri ba. Kuma ko ba daɗe ko ba jima sai wancan nasan ya dawo an gane shine gaskiyar, abin da suke ganin sun tabbatar ko ya zama kuskura. To wannan imanin ake yanzu ba mu da wannan imanin. In an ce Annabi alaihi ya faɗi magana, sai ga wani ya ce ashe, ko kuma ya riƙe yadda, amma zuciyarsa tana ɗar. Ko a nan makarantar akwai lokacin da aka zo zaɓe na fito na ci, mulki baya ba da mulki, kuɗi baya ba da mulki, jama'a ba sa ba da mulki. Allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u bi yadikal khair. Wannan magana da na faɗa tsirari ne suka yadda da ita, kowa yana da shakka, ni ko ban yi shakka ba, kuma sai da ya nuna hakan yake. To wannan imanin shine ba mu yawa Allah, sai ka amince ka yadda, in kai wannan babu abin da ba zai maka ba. Sabon Annabi alaihi wannan suka yi. Harisa sun game da Annabi alaihi salamu da safe, ce da shi kaifa asbahata ya Harisa? Sai shi asbahatu mu'minan haqqa. Sai kwan lafiya Harisa? Sai ce na fa kwana na waye gari fa ina mumini tammi tan ta gariya. Sai Annabi alaihi ce unzur ma taqulu, jinjina nauyin maganan da kake faɗa, li kulli shay'in haqiqatun fa ma haqiqatu imanika ya Harisa. Ko na yana da haƙiƙa tan tagariyarsa, tsuransa, tamminsa, me ya haƙiƙanin imanin da kake faɗa? Sai shi dallaqatu duniya, ni na riga na saki duniya irin sakin da ba za mu ƙara kome da ita ba. Sai ce wa ka'anni anzuru ila arshir rahmani bariza, ni a yanzu ɗinnan ya Rasulullahi ji nake ina ganin al'arshi a fili, haka nake ji. Wa ka'anni anzuru ila ahlin nari yatabagawna fiha, ni yanzu ina jin kamar ina jin yan wuta suna ta rugugi a ciki ana ta dukan su. Wa ka'anni anzuru ila ahli jannati yatazawaruna fiha, yanzu ina jin kamar ina ganin aljanna suna ziyartar junansu suna taiwa juna munna, haka nake ji. Sannan aqumul laila wa asumun nahara, da daddare kiyamar laila da rana azumi. Annabi alaihi sai arabta haqqan falzam, arabta haqqan falzam, arabta haqqan falzam. Haka ce ka san haƙiƙanin imani, ka tsaya akan haka, ka tsaya akan haka, ka tsaya akan haka. To wannan shine imani, itiqadin da ake so mu inda mun yi wa Allah wannan, babu yanda za a yi duniya yau ta kubuce mana, ta mai da mu mu zama yan baya ga dangi, mu zama sai rakiya kawai muke, kowane mai zo duniya zama cikon banci ike ita ba abin da yi. Idan akwai wannan itiqadin, dole mu za mu tsarga wa duniya fegi, mu za mu ci ga inda za a yi gari kuma dole a nan za a yi, mu za mu yanka hanya mu tsarga mu ce gabar za a yi nan, yamma za a yi, kudu za a yi, arewa za a yi, duniya dole a nan za ta tsaya. Amma da muka aje wannan aƙidar, sai aka jefa mana rauni, muka ɗauki wani abu wanda bai isa komai ba, muka da muka zama angalala, koyaushe iska kurin kaɗa mu za ta dinga yi. To wannan shine abin da duk wanda ya balaga ya kamata ya fara waje bai fara tabbatarwa da kansa dangantaka tsakaninsa da Allah, da irin kudirin da iya wa Allah subhanahu wataala, da kudirin da ya dangane da manzon annan Allah subhanahu wataala, da kudirin da ya dangane da mala'iku waɗanda Allah ya zaɓa ya ba shi ayyuka. Jibrilu an ba shi aiki, shine amintaccen Allah gurin wahayi. Duk abin da Allah yake nufi ga bayansa, kalamu shi yake rubuta shi akan lauhil mahfuz. Lauhil mahfuz ya karɓi wannan, Jibrilu zai je ya karɓa daga lauhil mahfuz, babu daɗi babu ragi ba kuskure, kuma zai ɗauko shi yanda ya kamata ya zo. Duk annabin da aka ce ya ba ko manzo zai ba shi babu daɗi babu ragi, sannan wannan manzo zai karɓa abin babu daɗi ba ragi, kuma haka zai isa da shi ga mutanensa. Abin da ya rage wa mutane kawai su fahimci me ake nufi kuma ya ake aiwatarwa, amma kowa zai karɓa abin ido rufe ake so ya karɓa, ba wani kokonto a cikinsa, ba shakka ko kuma tantama. To sai mun yi wa manzanni irin wannan imanin, irin imanin da za a ce da kai tashi ga aljanna a bisa ka kasa, amma annaba sai ba da umarni sai kai. Huzaifa ta dan Badar Yamani radiyallahu anhu, akwai lokacin da Wani tabi'i izo ya dinga masa wani haka dai gani gani, ya ce yanzu kai Huzaifatu sahabi ne? Yace masa yanzu kun zauna da Annabi alaihi ya ce masa yi. Yace amma Annabi sun a zamanin ku yana tafiya a ƙasa? Yace masa yi. Sai ce ai kaga damu ne, da ba za mu bar Annabi ya tafi a ƙasa ba, goya shi za mu dinga saboda tsananin ƙauna. Amma sai dinga ganin kamar sun yi sakaci sun tauye a cikin ba Annabi alaihi salam haƙƙinsa. Sai Huzaifa ya ce saurara, ce ranar Ahzabu, ranar yaƙin gwalalo da aka zo aka kewaye Madina ana rami, wanda Ubangiji da kansa yake cewa zulzulu zilzalan shadida zagatil absar wa balagatil qulubul hanajira wa tazunnuna billahi zununa. Allah ce hunalika ibtuliyal mu'minuna zulzulu zilzalan shadida. Su a lokacin ba su fi su 300 ba, amma kafaran da suka yi masu ƙawanya sun haura 12,000. Ga kuma cikin garin akwai Yahudawa, ko wakinsu ɗaya da wa'yancan. In mutum ya ga inuwarsa sai ya razana. Aka wayi gari musulmi sun yi kaɗan wajen haƙa ramin ma da za a kewaye garin. Ana cikin wannan da daddare, ga Madina gari ne mai sanyi, lokacin ana makomakon sanyi, kamar ƙanƙara ce take zuba. Da daddare Annabi sun zo kusa da gwalala ya yi sallah, ya ce da sahabbai wane ne zai yi ƙarfin hali ya tashi ya zazzaga gefen gwalalan nan ya duba mun abin da ake cike da ya gaya mun, in yi haka zan ba shi tabbas ga gidana ga nasa aljanna, lan lamun ce masa wannan. Huzaifa ya ce dukkanin sahabban nan har su Ali dan Abi Talib da suke masu neman mutuwa da dukkan wanda ka sani wani jarumi ba wanda ya iya tashi, abin ya fi ƙarfinsa. Shiru suka tak, aka rasa wanda zai tashi yi wannan aikin. To sai amfani da kujerarsa ta cewa shi annabi ne, an ce ai masa biyayya ko ana ki ko ana so. Sai na Huzaifa ta dan Badar Liman ya ce ha ana za ya Rasulullah, ya ce tashi ka je. Sai ce sam'an wada'a. Sai tashi ya je. Huzaifa ce kaga yanda muka yi. Ya ce wai Allah ba ku haƙuri. Ya ce ai ashe mu ne gudu za mu bashi, tuni ya gudu za mu bashi. Ya ce kaga yadda abin da muka gamu da shi, ga aljanna karara ya tabbatar in ya ce na baka ga gidana ga na kullai ta tabbata, amma ka rasa wanda zai tashi. Shine mukur abin da dan adam yake so da bala'i, amma da ya ce tashi ka je, saboda akwai wannan da'ar da aka ce ai masa dole ya tashi. To wannan da'ar ba mai yau annabi ita a yau salam ba mai. In ya ce ku yi kaza sai mu ki, in ya ce ga kaza sai kowa dinga gani yana da wani wata hujjarsa ko wani dalilansa, ba zai aiki da wannan ba. To wajibi ne akan kowa ya bincika itiƙadinsa, ya ga itiƙadin da zai masa amfani ne a lahira. Dan in a nan bai hana ka ba ya sa ka, to ko la ilaha illa mutum ya faɗa sai Allah ya ce tun da ba ta yi maka linzami ta hana ka son zuciya ba, ba ta yi maka ƙaimi ka bi ni ba, gobe alƙiyama ba za ta yi maka rana ba. To saboda haka wannan shine babban turki da ake so a fara samu, mutum ya duba itikadinsa, ya duba annan mala'iku ya shike. Akwai mala'ikan da yake rubuta duk abin da mutum yi mai kyau ko mugu. In mutum yana da imani da wannan to fa ba zai wasa ba. Ya san duk abin da yi hattal anina fil marid kama nuqil, duk abin da mutum ko nishi ba lafiya sai mala'ikun sun rubuta. In ranar ƙarshe ta yi ta rayuwa, mala'ikun da suke kulawa da mutum a cikin harkokin rayuwa duk sai sun gaya masa, yau babu sauran makwarwa ruwa ɗaya da zaka sha, yau babu sauran iska da zaka shaƙa, yau babu sauran wani abu da zaka gani, yau babu sauran da zaka taka, babu sauran abu da zaka mallaka, duk sai sun faɗa. Sannan raqibu atidu, in mutum ya yi ayyuka na gaske Allah ya maka albarka, mun rubuta alheri a gurinka, ka kai mu guraren da Allah yake so, baka kai mu inda ba shi da kyau ba. To da duk inda ka shiga shi sun bi ka, ko gidan giya ko ina ne. Idan ko mutum ba man kirki ba ne sai Allah wadaransa, ka cuce mu, ka shigar da mu inda Allah bai baya sama bayan da zai sai mun bi ka, taka za ta bi ka yau kuma ka gama da gamanka. Shikenan sai sun gama aikin su, shikenan su tafi zuwa mutum, sannan mala'iku kuma zo su ɗauka. Sai mutum imani da wannan, imani da malakul mauti, ya imani akwai nakiru da munkar wanda suke tambayar mutum a cikin kabari. Sai imani akwai irin su Maliku masu tsaron wuta, akwai irin su Ridwan masu tsaron aljanna, akwai irin su Mika'il masu kula da harkar arzikin halittun Allah gaba ɗaya, irin su Israfilu wanda shine da alhakin busa ƙaho, irin su malakul mauti wanda shine da alhakin ɗaukar. Dole sai mutane sun yarda da wannan sha mala'iku ba sa saba wa Allah, duk abin da ya umarce su a kansa suke tafiya, ba sa daɗi ba sa rage. Sai ya yarda akwai ranar tashin alkiyama. Ranar tashin alkiyama nan tana nuna mana cewa wannan duniyar jarrabawa ce. Ranar tashin alkiyama nan za a tantance jarraba, sakamako ya fito. Abin da yake cikin alkiyama shine yanda mutum yake bacci ya tashi, haka Allah zai tashe shi bayan ya mutu. In an tashi mutum bayan mutuwa, abin da zai biyo baya shine hisabi. A fito da ayyukan da bawa yi tsibi tsibi, daki daki, da kansa zai gansu, domin an kai fakashamna an ka gida aka fa bisurkal yawma hadid. Yanda mutum yana cikin duhu aka kunna fitila zai ga komai, takan kiyama ta tashi za a yi, mutum zai ga sallolinsa da i gaba ɗaya, zai ga alwalarsa da i gaba ɗaya, zai ga azuminsa, duk abin da ya a duniya sai ya gansa a fili. To sannan bayan an tsibe ayyuka sai kuma a yi hisabi, a tantance wanda ake so suka yi, a tantance wanda ba su yi ba. Idan kyawawan ayyuka suka yi rinjaye, Allah isa haka a gare mu, to saboda haka mutum ya zama fi ishatin radiya, sai samu tafiya aljanna, rayuwar da zai ce ya amince da ita, Allah samu na daga ciki. Amma idan ayyukan bai suke kyau ba fa, fa ummuhu hawiya, to uwarsa ita ce hawiya, wuta ce mai tsananin zafi. Saboda haka magana kiyama akwai tashi, shine abu na farko, sannan akwai hisabi, sannan akwai sakamako ko na gari ko mugu. To duk wanda ya imani da wannan, to zaka tarar a rayuwarsa ba za ka tarar da shi da yawan surutu ba, ba za ka tarar da shi ya zalunci wani ba, ba za ka tarar da shi da sakaci na haƙƙin wani abu ba, ko a ɓangaren Allah subhanahu wataala, ko a ɓangaren mutane, ko a kan kansa, domin ya san wannan ranar tana tafiya. Idan mutum ya yi a wato asarar minti ɗaya a wannan duniyar ba a kan yadda Allah yake so ba, to alkiyama sai ya asarar sama da shekara miliyan 16. Wanda ya imani da wannan baya wasa. Da abin da ya sa ga mana abubuwa a nan, mutum ya zo wata harka ta taso, in ya je ya gama harkokinsa, sai zo a share tabarma, a kawo ɗan tsumma a saka, sai a buɗe karta ana ta yi, ai ta yi, ba ruwansa, numfashinsa yana ta tafiya, sai ya manta da Annabi alaihi salam ya ce ni'matani magabunin fihi ma kasirun minan nasi as-sihhatu wal faraq. Ni'ima guda biyu mafi yawan mutanen duniya asararsa suke, domin hannun jari ne Allah ba mutum dan ya kasuwa, ya kasuwanci ya ci riba. Annabi sai ya ce as-siha, ƙoshin lafiya, wal faraga, da kuma faraga. Ka gama aikace aikacen ka, kana da wata faraga, babu abin yi, to sai mutum ya asara. To duk ba a kula da irin wannan, saboda ba a kawo waccan ranar wadda ita za a zo a auna duk abin da mutum ya a fitar da shi a saka masa, a fitar da numfashi a yi hisabi a kai, a fitar da gangar jiki a yi hisabi a kai, a fitar da ilimi da mutum ya yi hisabi a kai. Amma a nan ƙasar mun aka ce ilimi, sai mutane su ɗauka ilimin addini. Idan ka iya tura amalanke, wannan a gurin Allah ilimi ne, gobe kiyama sai maka hisabi akan wannan. In kaka iya toya ƙosai, wannan toya ƙosan ilimi ne, wadda bata koya ba za ta iya toya ƙosai ba. Gobe kiyama sai Allah ya tsaye da mutum ya ga wani aiki da wannan ilimin nasa. Sannan dukiya, sai an tambayi mutum ta ina ya same ta, kuma sai an ga ina ya kashe ta. Neman ta daban, kashe ta daban, kowanne akwai abin da Allah ya shimfiɗa. To sai an tambayi mutum akan wannan. To shine sihatul itiqad. Sannan Allah ya rubuta mutum abin da zai same shi tun yana cikin mahaifiyarsa, ba za a rage ba, sai an mutum ya yarda ya samu imani akan wannan. To da ba zai kashe kansa ba, ba zai hassada ba, ba zai ganin kyashi ba, ba zai girman kai ba. Mutukar akwai wannan imanin da kaddara abin da aka rubuta, ya san haka Allah yake. Fa kana bi ma qasamal maliku fa inna ma qasamal khalaiqa bainana allamuha. Wannan Labid ibn al-Abras tun a jahiliya bai musulunta bai ke faɗar wannan. Fa kana bi ma qasamal maliku, ka gamsu da abin da mai mulki ya raba, fa inna ma qasamal khalaiqa bainana allamuha. Wanda isan halittar shi ya raba arziki, ya san wanda ƙarfi ya fi dacewa da shi, ya san wanda basira ta fi dacewa da shi, ya san wanda mulki ya fi dacewa da shi, ya san wanda dukiya ta fi dacewa da shi, ya san wanda talauci ya fi dacewa da shi, ya raban arzikin sa. Yace to ka gamsu, qasamal khalaiqa bainana allamuha. To ka ba hasada, babu kyashi, babu kullata, babu kaza, babu kaza, babu kaza. To sai imani ya tabbata, itikadi ya tsaya, to rayuwar mutane take zama daidai, ko ne zama mai muhimmanci. To.
Wannan ake so ya zama wajibi akan musulmi ya fara kulawa. Sannan fa iza wajada annahu qad hasalahu qablu, idan ya samu cewa ya tabbatar da wannan ya same shi kafin balaga, to alhamdulillah, fal yanzur fi salati, to kuma sai ya tsallaka zuwa sallah. In imani ya tabbata, to abu na biyu da yake biye da sallah shine yake biye da imani sallah. Fi shara'idiha, sai duba sharaɗan sallah, sharaɗai na inganci da sharaɗai na wajabci. Yaushe sallah take wajaba akan mutum? In ka san akwai sharaɗan wajabci, ba ta wajaba akan ka sai ka balaga, ba ta wajaba akan ka sai ka zama kana da hankali, ba ta wajaba akan ka sai lokaci yayi. Wanda shi ma yanzu mas'alar lokaci, mafi yawan mutanen ba sa damuwa, kowa so yake wai ai sallah ce mi maza mu gama mu huta. Saboda haka lokacin sallah akwai masu haɗari yanzu a gurin mutanenmu, da lokaci bai yi ba kawai in sun saba yi kurne lokacin su ya kawai su tashi shi kayan su, ba mai kulawa da wannan. To daga cikin sharaɗan ne ba a kulawa da shi, wannan sharaɗan wajabci ne. In kai lokacin ta bai yi ba, to ba za ta karɓu ba, dan ba ta yi ba. Sai bayan ka gama san Allah zai rubuta ta a kanka. Sai mutum ya duba sharaɗan wa fara'idaha, da farallanta, wa sunaniha, da sunnoninta, wa mustahabbatiha, da kuma abin da suke mustahabbai a cikin sallah, wa nawaqidiha, da abubuwan da suke warware sallah, wa mawani'iha, da abubuwan da aka hana yi a cikin sallah. Wal ahammu fal ahammu, sai a samu mafi muhimmanci, sannan wanda ya fi shi mafi muhimmanci. Shine abin da ake nufi a nan, wato fiqhul aulawiyya. Duk abin da za ka yi a rayuwar duniya sai ka duba ka ga menene yafi muhimmanci, kana gama shi sai ga menene ke bin sa muhimmanci. Kar ka wayi gari ga abin da yake da daraja ta ɗaya, ga mai daraja ta uku, ka aje mai daraja ta ɗaya kai daraja ta uku, ka koma baya, ka sauka daga mutuntaka. Domin ɗan adam kullum so yake ci gaba, kuma kana nema ka fita daga ayarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi Allah ya bashi tabbas, walal akhiratu khairul laka min al ula. Shi Annabi alaihi wasallam duk lokacin da ka kifta ido, to wannan kifta idon da kai, Annabi sai ya ci gaba fiye da yanda kafin ka wannan kifta idon. Kowace kiftawa shi Allah gaba yake ƙara shi, haka ake ƙara shi. Shine walal akhiratu khairul laka min al ula a kowace irin fuska kuwa. So da haka mu da muke bibiyan so ake kullum mu zama haka, kullum tarkiya muke, duk abin da za mu yi gaba ake so, gaba dai, gaba dai, gaba dai, gaba dai. Kar ka yadda kai wani abu ka sake maimaita kamar sa. So ake in kai abu to wanda zai zo ya haura shi, in kai wannan kai wanda zai haura shi har ka mutu. Saboda haka sai ka shiga cikin sabiqun bil khairat, wanda suke tal. Kar ka yadda ka zo muqtasid, balle ko mutum ya zama zalimun li nafsi, ka zama ka takaita, balle mutum ya zalunci kansa. To yasa yake cewa fal ahammu wal ahammu, ko wal ahammu fal ahammu, wanda ifi sannan wanda ifi sannan wanda ifi, haka ake. Shi yasa a ka'ida ta yanzu a musulunci malamai suke wani fiqhu da suke kansa fiqhul aulawiyya. Sai a zo a dinga duba priority, komai za ka yi sai ka auna me yafi, daga shi fa sai me, daga shi fa sai me, daga shi fa sai me, a komai. In yana so ma hatta a wuni, a kowace awa ta duniya da kowane lokaci a tsarin musulunci akwai abin da musulunci ya fi so, ya fi riba gurinka. Idan ka karanta fiqhul aulawiya za ka ga wannan, sai kai ta yin haka. Fa kullama ra'a annahu qad hasalahu hamidallah, duk lokacin da mutum ya ga ya tabbatar da wani abu da ake nema a kansa, hamidallah, sai ya gode wa Allah, washtagala bil ahammi ba'dahu, sai kuma ya tsallaka ya shagala da abu mafi muhimmanci bayan wannan. Wa hakaza, haka ake ta so ya tai a rayuwarsa. Fi saumihi, a cikin shanin azumi haka zai yi, wa zakati, a cikin zakarsa haka zai yi, wa hajjihi, a cikin hajjinsa haka zai yi, wa kaza fi nikahihi, haka ma a cikin auratayyarsa haka zai yi, wa ma yajibu fihi, me yake wajaba a cikin harkar azumi da zakka da haji da harkar auratayya, wa yusannu, me aka ce shine sunna, wa yustahabbu, me aka ce shine mustahabi, wa yukrahu, menene makaruhi aka ki, wa yumna'u, me aka haramta, wa kaza fi bai'ihi, haka ake so a cikin cinikinsa, duk abin da zai sayar, kuma shakalal bai'a, da abin da ya kama da ciniki, shine kamar haya, kamar su ba da rance da su karɓar jingina. So duk irin waɗannan a ɗauke ka wani aiki ujira, to duk waɗannan sai ka san hukunce-hukuncen Allah a ciki. Waya alamu kaifa yashtari, ko mutum ya sanya zai yi sayayya, in za ka siya mai shari'a ta shimfiɗa wajen sai wancan sayarwa Ko kai kasuwanci, to ko zuwa za ka yi ka siya a kasuwa kai za ka ci, to sai ka san yadda shari'a ta tsara. Kuma ya jibu alaihi fi zalika, da abin da ya wajaba akan mutum a cikin wannan, wayu sannu, da abin da aka sannanta, wa yustahabbu, da abin da yake mustahabi, wa yukrahu, da abin da yake makaruhi an ki, wa yumna'u, da abin da yake an haramta, ila gairi zalika, zuwa wannan. Shi ce hattal harakat, hatta motsi idan dan adam zai yi, to sai ya san hukuncin Allah a motsin. Wa sakanati, ya ja ya cik, shi ma sai ya san yadda ake so a shari'a. Wa nuduku, haka nuduki furci in zai yi sai ya san me ake so. Wa samt, haka ya ja bakinsa ya shiru, shi ma sai ya san hukuncin Allah. In bai sani ba yanzu ya zama shaidanun ahar, ya zama beban shaidani, shirin nasa sai ya zama shaidanci, Allah ya la'ance shi da shi. Shi duk ya san inda ake shiru, ya san da ake furci, ya san hukuncin motsa jikin da zai, ya san hukuncin dakata da zai cik. Li'annahu la yajuzu lil mukallafi, domin maganar da aikin bai halitta ga mukallafi baligi ba an ya fa'ala fi'ilan, ya aikata wani aiki hatta ya alama hukumar lahi fihi, har sai ya san hukuncin Allah a cikinsa. A nan ne al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah yake cewa ɗan adam zai iya rayuwa har daga haihuwarsa har mutuwarsa a kowace rana ya ci abinci sau ɗaya, kuma zai rayu ba komai. Ya ce amma ɗan adam dukkanin fitan numfashinsa yana akwai wajibcin ya sami ilimi a ciki. Duk numfashi ya ce kai ilimi a ciki, domin ba makawa sai Allah ya tambaye ka a wannan numfashin gobe alkiyama. Domin in baka san hukuncin Allah ciki ba, za ka yi wanda ba shi yake so ba, ko kuma abin da yake so din akwai wanda ya fi shi muhimmanci, ba shi za ka yi ba. To dole sai mutum ya san. Ce saboda haka ilimi ana da buƙatar sa fiye da ake buƙatar ruwa, fiye da ake buƙatar abinci, fiye da ake buƙatar magani. Amma a duniyar 'yan duniya ba sa kallon haka. Shi yasa duk duniyar musulmi yanzu muka waye gari ba mu da ilimi, muka zama baƙaƙen jahilai fitik a kowace harka, har ma muka zama baya. Duk wani kidahumanci da balidanci zai zama nan musulmi ake kallo, saboda mun watsar da addinin da ilimin da yake neman mu da shi a kowane fitan numfashi muka bar shi. Wace wai sa'alal ulama, sai kuma ya dinga tambayar malamai al'amili na masu aiki bil ilmi da sani, almuttabi'ina lis sunna, wanda suke bin sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Fa ya ta'allama al halala wal harama, sannan ya san hukunce hukuncen halak da haram. Wa min aina ya'kulu, ya san daga ina yake cin abinci, wa yaktasibu, a ina yake neman abincin nasa, wayan wifi takassubihi dalabal halali, wajen sana'ar da zai yi ko kasuwancin da zai yi ya kudire a zuciyarsa niyyarsa da yin wannan neman halak. Kawai ita ce manufar ɗan kasuwa, ba tara dukiya ba, neman halak. Li'annahu faridatun ala kulli muslimin, domin shi neman halak farilla ne akan kowane musulmi, ba da faridatul imani was salati, bayan farillar imani da sallah, to neman halak shi yake bi, domin in neman halak bai tabbata ba, sallah ma ba ta yiwa, imanin ma bucewa zai, domin mutum zai zama godiyar iblis. Wayan wai an ya kuma bihi an nafsihi, sannan zai yi niyya cewa kasuwanci ko sana'a da yake zai yi ne dan kansa, ma'ana dan ya ci da kansa da halak, dan ya kare kansa daga zalunci da ha'inci da zamba cikin aminci da roƙe-roƙen jama'a. Wa an ikhwanihi muslimina, sannan kuma zai yi ne da niyyar taimaka 'yan uwansa musulmi wannan sana'ar ko kasuwancin, da ɗaukan cewa farilla kifaya yake yi, wanda idan babu shi a wannan sana'ar to musulmi za su galabaita kuma tsiraicinsu da al'aurarsu za ta fito fili. To haka idan mutum ya zo yana kasuwanci ba zai tsotsa jinin jama'a ba, ya sai kayan da suke buƙata ya ɓoye, ya dinga zabga musu tsada yana cutatar da su, to dan su ike ko bai kamata ya amfani da damar kuma ya cuce su da wannan ba. Abin da ya jawo 'yan kasuwa za ka ga in an zo kasuwanci ba a tuna Allah, ake cutar mutane da kasuwanci, a yi algush, a yi duk abin da za a yi, saboda a wajen niyyar yin kasuwancin ba a saka cewa za a yi kasuwancin don a taimaki musulmi da kasuwancin ba, ba a niyyar cewa kasuwancin an yi shi don a ci halak ba, ba a yi shi da niyyar za a yi don a samu halak ɗin da za a ciyar da iyali ba, domin bayan mutum ta kyau. Duk wannan shi ke kawo gurɓacewa al'amura. Wai ra'i fihi sunna, sannan a cikin sana'a da shi da sawa ya kiyaye sunnar Annabi alaihi salam. Wa an yakuna ala lisanil ilmi, abin duk da zai zama a bisa ilimi zai kasance, li annal barakata la tasul illa bimtisal bil imtisal, Domin albarka ba ta tabbata sai da bin umarnin Allah subhanahu wata'ala. Shi kuma wannan yana kasancewa ne innama huwa bil ilmi was su'al, da ilimi ne da kuma tambayar malamai. To da shi lisanul ilmi yake tabbata. In ya tabbata kuma sai Allah ya sa albarka a ciki. Wannan shine abin da a shefi ke magana. Da idan mutum ya kula ya kiyaye Ubangiji subhanahu ta'ala, sai ga Allah ya kiyaye shi. Haga a hadisi Annabi alaihi salatu suna cewa ihfazillaha ya hafazka, ka kiyaye Ubangiji sai Ubangiji ya kiyaye ka. Wa yura'i iqa as-salati fil jama'a. Yana daga cikin abin da mutum zai yi wa kansa ya kula da shi a rayuwarsa bayan abubuwan da mahaifa suka yi masa, bayan kulawa da harkar neman abinci. Kamar yadda Sheikh Abdullahi ibn Fodi a nan kusan da ya maganar imani da gyaran imanin da abubuwan da imanin yake nema, sannan ya magana akan abin da ya shafi ibada, sai ya ƙarfafa magana mai yawa akan harkar neman abinci, saboda ita ce mahallin karo tsakanin annabawa alaihi salatu wassalamu da shaiɗan. Domin duk abin da annabawa suke ƙoƙari a kan al'ummarsu shine al'ummar ta zama tana cin halak, kuma cin halak shine abin da Allah ya umarci annabawa da shi, kuma da shi ya umarci muminai. Kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam a cikin hadisin nan na al-arba'un an-nawawiyya na 10 ya faɗa ya ce Allah amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin. Su misalai ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan. Su kuma ne ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Kowanne abin da Allah umarce kenan a ci daga cikin daɗa da tsarkaka abu na halak. Duk lokacin da abinci ya zama na halak, to zuciya za ta yi haske, imani zai shiga, imani zai kaka gida, gabbai za su zama suna da wato nishaɗi wajen bin Allah. Amma duk lokacin da aka yi rashin sa'a harkar abinci ta zama ta haramu, to zuciya za ta yi tsatsa, a ƙarshe ta yi baƙi, ƙarshe ta kife inda alheri ba zai shige ta ba. Gabbai kuma su kiwaya wajen bin Allah subhanahu wata'ala, gangar jikin ta zama godiyar Iblis, sai inda Iblis yake so kawai na zai dinga barzama ta ana zuwa anai. To shi isa ya saka ita maganganu a kai. To daga nan sai ya komo wani abu da ake nema a kan musulmi wanda zai haɗa kansu guri ɗaya. Wannan abu da zai haɗa kan musulmi guri ɗaya shine sallar jama'a, wanda za a haɗa a yi jami'i. Idan mutum ya yi sallah shi ɗaya tana da daraja ɗaya, idan ya yi ta a cikin jama'a kuma tana da daraja 25 a wata ruwayar, a wata kuma tana da daraja 27. Sannan haɗin kai na al'umma ya samu, sannan koyawa musulmi zaman tare mai ma'ana ya tabbata. Saboda haka a wannan sallah da muke a kowace rana sau biyar, ana koya mana haɗin kan musulunci, ana koya mana cewa musulunci baya tafiya sai da jagora. Ana nuna mana jagoran nan ko mun ƙanƙantarsa wajibi ne a yi masa biyayya. Yanda idan liman ya zo sai ya kabbara sannan za a yi, sai ya ruku'u sannan za a yi, sai ya ɗago da ruku'u za a ɗago, har zuwa sallama. Haka ake son kowace irin harka. In tafiya kuka fita daga wani gari za a ko wani gari, wannan jagoran duk abin da ya ce a yi shi za a yi, ba wanda zai ja, sai dai a bashi shawara kawai. In wata harka ta taso kowace iri ce, zama dole sai an samu shugaba, saboda sallah ta koya mana wannan. Sannan shugaban nan ko mun kankanta shekarunsa, ko mun kashinsa, ko tsummokare ne a jikinsa, kai ko warki ya daura, kai kuma ka saka rigar dibajo, to ba za ka raina shi ba, dole kai masa biyayya. Shi sa Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa da mu, almuslimuna tatakafa'u dima'uhum yas'a bi zimmatihim adnahum wa hum yadun ala man siwahum. Su musulmi tatakafa'u dima'uhum, jinin su duk ɗaya ne, da wane da wane duk ɗaya ne. Saboda ka duk wanda ya kashe musulmi raƙumi 100 ko dinare 1000, saboda ka duk musulmi kuɗin gora aka musu. Ka asnanil mushki, kamar haƙoran matajin kai haka musulmi suke. Sannan sai ce ya sa'abi zimmatihim adnahum, mafi ƙanƙantar su a shekaru, mafi ƙanƙantar su a matsayi, Zai iya musu jagora ijasa a tafi. Sannan hum yadun alaman siwahum, su hannu ɗaya ne akan wanda ba su ba. Idan kana da hannu, hannunka zai iya yakushin kansa ko zai iya wa kansa rauni, to dan uwanka musulmi ya cuce ka. Shine yadun alaman siwahu. Dan hannunka guda ɗaya babu yanda za a yi shi kaɗai ya cuci kansa. To haka annabi da suke son al'ummar musulmi ta zama. Amma daga ran da ka ga ba wannan ba, to ba al'ummar da itsara ba ce, ko ba da kyar gobe alƙiyama za ta samu abin da take nema a gurinsa.
La hawla wala quwwata illa billah. Allah shirye mu.
Da haka aka ce kiyaye da yin sallah fil jama'ati, a cikin jama'a, sai ce sunnatun mu'akkadatun, sunna ce mai ƙarfi. Wa qala Ibn Rushd, amma ita sunna an ce idan mutum ya halarci sallah ta kwana 40, ta kwana 40, sallah kwana 40, azhar, la'asar, magariba, isha, asuba, azhar, magariba, isha, asuba, aka samu kwana 40 ba a taɓa samun kuskure ba, an yi kabar harama baya cikin masallaci, kutibat lahu bara'atani, za a rubuta masa kuɓuta guda biyu, bara'atu minal kufri wa bara'atu minan nifaq. Allah zai rubuta wane na wanke shi babu kafirci tare da shi, wane na wanke shi ba munafunci tare da shi. Wa qala Ibn Rushd, Ibn Rushd ya ce hiya fardu kifayatin, ita sallar jama'a farilla kifaya ce, idan waɗansu suke sun ɗauke waɗansu. Sai ce min haisul jumlatu, amma a dangane da jumla, in ka ce jumlar gari gaba ɗaya, to farilla kifaya ce in ka ɗauki jumlar al'ummar musulmi, ba a ce a ɗauki kowane mutum shi kaɗai ba, a jumlar al'umma. Ai iqa'ul jama'ati bil baladi fardu kifaya, shi ce yin sallar jam'i a gari farilla kifaya ce a garin. Wa fi kulli masjidin sunnatun, amma kuma kowane masallaci in ka ɗauke shi na cikin garin, shi kuma yin sallar jam'i a cikinsa sunna ne. Wa iqa'ur rajuli salatahu fil jama'ati, shi ko mutum ya sallarsa a cikin jam'i, in hasalat dunahu, idan sallar jam'in ta tabbata ba tare da shi ba, idan bai zo ba za a iya yin sallar jam'in kuma an yi ta tabbata, to mustahabbun, shi mutum a kansa sallar jam'i ta zama mustahabi. Amma inda za a ce bai zo ba sallar za ta karye ko za ta raunana, to ya zame masa sunna mai ƙarfi. Amma da zai zama na ko bai zo ma ba wanda zai san bai zo ba, to ya ce mustahabi ne a kansa. Intaha. Wa yura'i as-safal awwala bisabiqi, kuma ana so baya ga yin sallar jam'in to ya kiyaye sahun farko bisabiqi ta hanyar rigaye, wato shi zai riga zuwa, shine bisabiqi, sahun farko, sannan kuma riga shi riga zuwa, sannan kuma ya shiga sahun farkon. Saboda annabi alaihi salatu wassalam yana cewa inna Allaha mala'ikatahu yusalluna ala safil awwali, Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga waɗanda suke sahun farko, so zaka shine falalarsa. Sannan a wani gurin annabi alaihi salam ya cewa da mutane sun san abin da yake cikin sahun farko kuma ba su samu ba sai an yi ƙuri'a, to da ba wanda zai bar wa ɗan uwansa sai an yi ƙuri'a din. Yace li annahu madlubun, domin shine abin nema, ya rige sahun farko kuma ya riga zuwa. Ibn al-Arabi ya ce la khilafa, ba saɓani tsakanin malamai, anna man sabaka ila al-masjidi, wanda ya riga zuwa masallaci, wa salla fi safil awwali, kuma ya salla a sahun farko, afdalu, shine mafifici mai man sallar saniya, daga wanda ya salla a sahu na biyu. Wannan babu wanda yake kokonto akan haka. Abinda ake nufi a nan abu biyu ne. Farko dai ya zo masallacin akan kari, na biyu kuma ya salla a sahun farko. Wannan abu biyun ake nema mutum ya samu, zuwa da wuri sannan kuma yin sallah a sahun farko. Yace wannan babu wanda yake saɓani a malaman musulunci akan fifikonsa akan wanda ya sallah a sahu na biyu. Sai ce wala khilafa fi man ta'akhkhara wa salla fi safil akhir annahu mafdulun. Haka shi ma babu saɓani cikin malamai a cikin sha'anin wanda yi jinkiri yi sallah a sahun ƙarshe, ba wanda yi saɓani akan cewa shi mafdulun, an fifice shi ya zama a baya. To ba wanda yake da saɓani akan wannan. Waqtu lifa fi man sabaqa, amma an yi saɓani akan wanda yi riga ya sammakon zuwa masallaci, wa sallafi safil akhiri, Kuma ya yi sallah a sahun ƙarshe, shi ya riga kowa zuwa, amma kuma da aka zo yin sallah sai a sahun ƙarshe. To wannan akwai saɓani a cikinsa wanda yi sallah akan haka, da kuma wa man ta'akhkhara wa salla fil awwali, sannan kuma ya zo a ƙarshe amma ya maze kutsa ya karɗaɗa ya zama a sahun farko yi sallah. To wannan malamai sun yi saɓani ayyuhuma afdalu, wanne ne yafi? Yasa na ce a lura da wancan na farkon, abu biyu ne, da riga zuwa da kuma yin sallah a sahun farko. Amma yin sallah a sahun farko in dai a ƙarshe ka zo, to wannan muhallin saɓani ne. Sahun farkon ka malamai suna ganin ba zai kai ka ba, tunda ka yi sakaci ba ka zo a kan lokaci ba. Shi ne ce man ta'akkara wa sallati safil awwali ayyuhuma afdalu, qila al awwalu, sai aka ce a'a, na farkon dai wanda izo din ya riga zuwa kuma amma a sahun ƙarshe yi, saboda rigayen nan wa'insu malamai suka ce shine ifi. Wakila asani, waɗansu ko suka ce a'a, na biyun nan tunda ya samu sahun farkon nan dai da annaba sun ya yaba, to shine dai yafi. Amma dai abin da ake nema ga musulmi ya zama sabiqun bil khairati bi iznillah, ya shiga cikin wanda babu sabanin, wanda suka riga kowa ya riga zuwa kuma ya sallah a sahun farko. Qultu, sai ce sai na ce fa kullu man ra'a furjatan, dukan wanda iga kafa a cikin sahun sallah sai ga kafa, fa alaihi an yasuddaha, wajibi ne akan sai toshe ta. Saboda haka idan mutum ya je masallaci ya ga gurare an cika, ba zai dinga tsallaka mutane, sai ya haƙura. Da an tashi an yi sahu an daidaita, da ya ga kafa, to a lokacin sai je shiga, wajibi ne ma akan shi ya haka din. Wa kazalika, ya ce haka nan ya hazaru man yajidun nasa qad tamakkanu, wanda dai ya samu mutane sun riga sun kama guri sun zauna, to ya tsaru ya hankali, wa ya takhadda riqabahum, ya tsaru daga tsallaka wuyayensu. Zaga mutum ya je masallaci ya tadda mutane, sai ga yana tsallaka jama'a, yana buɗe tsakanin mutum biyu, musamman sallar juma'a. Duk wanda ya je juma'a ya raba mutum biyu haka ya tsallaka ya wuce, shikenan ya lagau.